Mutum ya shigo masallaci ya tsaya tsaye in ba zai nafila ba, yana jiran liman, ya halatta. Ko kuma ka zo kai nafila sai ka zauna. Ko kuma ku shigo tare da liman. Ko kuma in ka zo ka samu liman yana sallah, duk sallah, duk yanayin da ka gan shi na ka shiga ciki. Yana daga cikin rashin ilimin rashin sallah. Yana daga cikin jahilci game da sallah. Yana daga cikin rashin bibiyar malamai wajen sanin haƙƙin sallah. Mutum ya shigo ya ga liman yana ta ya ƙarshe, sai su koma baya su sai su tsaya kamar zakaru. Wannan me kuke jira? Jira muke bai su sallame sannan su sallar su. Ba ce ko inda kuɗi za a biya ko kuɗi za a bayar, a guje za a shiga su jonin ɗin wannan sahun farko. A ce duk wanda ya zo sallar farko akwai naira 50,000 50,000. Wanda ya zo kuma a bacin an sallame akwai 10,000 10,000. Da Allah za su jira sai an sallame su samu 10,000 10,000? Ba su ba. Kaga mutum ya jahilci falalan ladan da ya samu to da ya sallah akan lokaci a farkon lokaci. Allah ya fi son a yi sallah akan lokaci a farkon lokaci. Inna salata kanat alal mu'min kitaban mawqutan. Duk lokacin da ya zo na daidai na farko shi ake so kai. In ka ja da baya sai ya kasance da uzuri. In ka rage lokaci ka ja shi sai da uzuri da dawan dalili. Amma ha kawai lokacin sallah ya dan ƙara minti 30. Akan me za a ƙara minti 30? Me in ka duba sai ga me kake yi wanda zai amfane ka a lahira? Duk abin duniya ne. To lallai idan mutum ya shigo masallaci ya samu liman yana tsaye, to bi shi yana tsaye. Ya ruku ya kabbara Allahu akbar ta farko. Ya dago da ruku, bi shi Allahu akbar, tsaya tsaye. Ya tafi sujuda, bi shi Allahu akbar, ku yi sujuda tare. Ya dago yana zama tsakanin sujuda guda biyu, zauna. Ka zo ka samu liman yana tahiya, zauna kai tahiya da shi. Ka samu ladan wannan jami'in. Kuma Allah gani ka, ka zo ka samu jami'in gabaki ɗaya Allah bai ba, sai ka samu mai tahiya. Allah akwai ladan niyya, sannan kuma ga sallah ka samu kai kaɗai za ka sake gyara ta. Lada guda biyu. To amma wannan ɗan ƙauyen garin mutane ne, ba ce ɗan ƙauyen Madina annabi ba, ɗan ƙauyen garin jama'a wanda ba a san da shi ba, shine wanda zai zo.